Maza da mata, tsarabar azumi rana ta biyu. Assalamu alaikum, suna na Baban Gida Asnera wanda aka fi sani da suna likitan mata. Kamar da kuka sani, tsarabar mu na faɗa muku wannan shekarar ta shafi maza da mata. Wato yau tsaraba ce akan matsalar sanyi da wanke mara da buɗewar mara, duk wata matsala a ji daɗi da gamsuwa wurin mu'amalar iyali. Wato wannan wasu matsaloli ne da suke damun 'yan uwa maza da mata a wannan lokacin. Za a ga maza da mata suna fama da matsaloli na sanyi da yawa. An ta haɗin magani, an ta haɗin magani, amma ba a dace ba. A cikin waɗannan haɗuɗuwan da zan faɗa, namijin goro ne kawai idan mace za ta yi amfani da wannan haɗin kar ta saka, amma duka a saka. Wannan haɗi ya sha bamban da duk haɗoɗin da kuka ji ana ba ku labari. Insha Allah wannan za a dace. Kamar yadda kuka sani, masu son ganin lambobi na ko kuma sayan magungunan mu ko kuma shawarwari ko kuma su ga wasu kayayyaki da muke ba da yadda ake haɗa magunguna, su shiga YouTube channel ɗina su rubuta Baban Gidan Likitan Mata, su yi subscribing kuma su diba abin da suke so a ciki, ko su shiga TikTok su rubuta Baban Gidan Likitan Mata ko Facebook. Da farko za a nemo kurkum, turmeric, a nemo abun nan, a nemo abun nan gata nan ne, a nemo kanumfari. In aka nemo kanumfari, sannan ne sai a nemo citta ko ɗanya ko busassa, sai a nemo kuma tafarnuwa. Idan namiji ne sai ya ƙara hada namijin goro. Waɗannan abubuwan za a dafa su ne. In aka dafa su a gyara suka dahu sosai. Bayan sun dahu sosai, sannan ne sai a zo ana iya fara yin blending ɗinsu kamin a dafa. Sai an yi blending sannan sai a dafa. In aka dafa za su ɗau lokaci suna dahuwa. Bayan sun dahu wannan haɗi, sannan sai a zo a ringa shan shi. Wasu za su iya sha da zuma, wasu za su iya sha hakan, duk yanda aka yi. Sannan ne waɗanda ba su jin gahi na irin albasa haka za su iya haɗa da ita a dafa. Wannan haɗin Allah ya so yadda zai wanke maran mutum sosai. Duk yanayin yadda matsala take ta sanyi ko matsalar mara ko kuma wata matsala da ta hana a gamsuwa haka, musamman an sakanin farin har da irin ɗan ƙarin gamsuwa haka fagen mu'amala ga ma'aurata da kuma waɗanda ba su jin daɗin mu'amalan ma kwata-kwata. In suka yi haka, to in Allah ya so yarda za a ji daɗi, saboda haɗi ne wanda da yawa waɗanda suke da matsaloli ire-iren waɗannan ko wasu ma daban, in sun yi amfani da wannan haɗin, Allah ya yarda zai taimaka musu, saboda mutane da yawa sun yi amfani da wannan haɗin kuma sun ga natijar shi, ma'ana sun ga amfanin shi, saboda haɗi ne yanda kake so, saboda wani ya fi wani matsala, za ka ba ɗan daidai ɗan daidai, misali yanda kake so kowannensu, ba wai akwai irin yanayin yanda ake so a yi ba, bakin yanda kake so haka za ka ɗiba ka yi. Allah ya samu dace. Alƙawari. To ‘yan uwana mata, ga wani sirri mai suna alƙawari. Alƙawari turaruka ne guda biyu waɗanda idan mace ta yi amfani da suna tabbatar namiji zai riƙe mata alƙawari, za ki zauna daram a zuciyarsa, zai je matuƙar ba da ke ya kasance ma baya samun farin ciki. Wannan turaren na farko a fuska ake shafa shi. Matuƙar kika yi amfani da alƙawari, za ki ga ko da wata mace yake mu'amala ko wani, babu dai wani namiji ko mace da zai samu irin girman matsayin da darajar da zaki samu a ransa. Alkawari na malamai ne saboda addu'o'i ne, an sarrafa shi bisa ilimi da hikima. Wannan kuma wanda ake shafawa ne a mara da cinyoyi, amma mace mai ciki ba ta shafawa saboda laƙani ne, akwai abubuwan da aka mishi, ba turare ba ne haka nan zika. Wannan turare ne wanda aka turaruka ne waɗanda aka hatsa bisa ilimi da hikima domin su taimaka wa mata su kwatan masu yanci. Ga tarko, sirrin tarko, yan uwa mata, yan kwalisa mata, yan girma waɗanda suke ta tambayar Baban Gida tarko ya ɓace, a kawo tarko. Alhamdulillah, ga lakanin tarko an samu an kammala shi saboda taimaka yan uwa masu buƙatar mallaka, samun kyauta, shiga zuciyar namiji da kuma ƙwato yanci da daraja, sannan maganin kishiya ta gida ko ta waje da kuma samun cikakken matsayi da muruba. Yar uwa, ki gwada tarko, na tabbatar za ki ba da labari. Allah.